Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'umma barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da littattafanmu kala-kala iri daban-daban, tatsuniyoyi gami da sauransu. Yau ma ina tare da wannan littafin wanda za mu kasance a cikinsu, mai suna Neman Aure. Bismillahirrahmanirrahim. Wani saurayi ne ya je wajen mahaifin budurwarsa neman aurenta, yana shan taba. Uban ya ce, wannan wace irin rashin kunya ce, ka zo min kana shan taba? Saurayin, ka yi haƙuri, duk lokacin da na sha giya sai na sha taba. Uban ya ce, wato har giya ma kake sha? Saurayi ya ce, a'a, ba halina ba ne, idan na je gidan rawa ne nake sha tare da abokanaina. Ya ce, kai har gidan rawa ma kake zuwa? Saurayin, gaskiya baba a da ne, amma yanzu ba na zuwa. Fitowa daga gidan yari ne na fara zuwa. Uban ya ce, eh, ashe har gidan yari ma ka je kenan. Saurayin ya ce, ƙaddara ce ta kai ni don na kashe wani mutumi ne. Uban ya ce, tab, lallai ma, wato kai har rai kake kashewa, amma ka zo neman auren yarinyata? Aure? Saurayin ya ce, a'a, ba wai wani na kashe ba, illa baban budurwata da ya hana ni neman auren ɗiyarsa. Uban ya ce, to, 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 maraba maraba da zuwanka. To yaushe za ka turo manyan naka a yi maganar auren? Ya kamata a hanzarta a yi da wuri. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu domin kasancewa da mu a cikin wa'innan littattafan namu masu nishaɗantarwa gami da faɗakarwa. Ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa saboda mu ji ra'ayoyinku. Mun gode.